Zuwa yanzu wannan shine bidiyon da na fi so a cikin duka videos ɗin da na haɗa. Duk da cewa ya ɗauki lokaci da research da yawa, ku daure ku kalla har ƙarshe don ina da tabbacin kuma za ku so shi. A shekara ta 1988, an zargi Muammar Gaddafi da ba da umarnin tashin bom a jirgin sama inda passengers 270 suka rasa rayukansu a kan jirgin Pan Am Flight 103. Gaddafi bai taɓa ansa zargin nan ba, amma kuma ya yarda ya biya diyya ga iyalan fasinjojin. Gwamnatin Muammar Gaddafi na yi wa masu sukar tsarin mulkin shi hukunci mai tsanani, da kuma akwai zarge-zargen yanke hukuncin kisa da ɓacewar mutane da kuma kisan gilla. Babban misalin kisan gillan nan shine kisan gillan da aka yi wa 'yan prison guda 1,200 a gidan prison na Abu Salim a shekara ta 1996. Manyan burirrikan Gaddafi wa Afirka ya sa ya yi faɗa da shugabanni da dama. A 1970s gwamnatin Gaddafi ta shiga yaƙin tashin hankali a kan yankin Aouzou Strip tare da ƙasar Chad. A yaƙin nan sojojin Libya da yawa sun shiga ƙasar Chad da niyyar yaƙi kafin America da France suka fara taimakawa Chad a yaƙin. A shekara ta 1977 kuma Libya ta yaƙi ƙasar Egypt wanda aka fi sani da The Four Day War, wato yaƙin kwana huɗu, saboda shugabar ƙasar Egypt Anwar Sadat ya ƙi yadda ya haɗa kai da Libya. Muammar Gaddafi kuma babban abokin shugabar ƙasar Uganda ne, wato Idi Amin Dada, inda Gaddafi yake tura dubunnan sojoji da kayan aiki don ya taya Idi Amin yaƙan Tanzania. Lokacin da gwamnatin Idi Amin ya fara faɗuwa, sojojin Libya sama da 600 sun rasa rayuwarsu wajen taya riƙe gwamnatin Idi Amin. Kuma Gaddafi har ajiye Idi Amin ya yi a Libya bayan barin shi Uganda kafin ya gama shirye-shiryen zuwa Saudi Arabia. Amma kafin ku yanke shawara akan wani irin shugaba ne Muammar Gaddafi, Muammar Gaddafi zai yi shekaru masu yawa a cikin zuciyar mutanen Libya. A Afirka, Libya ce ƙasa ta farko mai tasowa da ta samu mafi yawan hannun jari a cikin man ƙasarsu. A tsarin mulkin Gaddafi ya zuba babban hannun jari a cikin ababen more rayuwa da makarantu da kuma asibitoci. Dubunnan eka na fili da 'yan ƙasashen waje suka siya a ƙasar da kuma gidajen sarauta na da, Gaddafi ya ƙwace su kuma aka raba wa manoma, kuma ana ba wa wayannan manoman salari har zuwa lokacin da gonarsu zai fitar da riba. Gwamnatin shi ta gina gidaje da yawa wa matalauta kyauta, kuma a lokacin mulkin Gaddafi jimlar yawan karatu na Libya ya yi sama daga kashi 10 zuwa kashi 88, kuma life expectancy rate, wato tsawon rayuwar mutanen, ya yi sama daga kashi 57 zuwa kashi 74, kuma mutuwar jarirai ya yi ƙasa daga mutuwa 125 bayan kowace haihuwa 1,000 zuwa mutuwa 15 bayan haihuwa 1,000. A shekara kafin mutuwar Gaddafi, GDP na Libya ya zama a sama a duka Afirka. Kuma Libya ita ce ƙasar Afirka ɗaya da take da ci gaban mutane a 2010. Ta wuce ƙasashe kamar Russia, China, Ukraine, Romania da kuma Serbia. Ba kamar wasu ƙasashen Afirka ba, Libya bata ci bashi daga wasu ƙasashen waje ba. Gwamnatinsa ta aiwatar da wasu manyan ayyukan samar da ababen more rayuwa wanda mafi shahara a cikinsu shine tsarin hanyar bin ruwa mafi girma a duniya wanda aka fi sani da The Great Man-Made River. Wannan irrigation system ɗin ya zagaye duka Libya, kuma wannan project ne na dala biliyan 25. Muammar Gaddafi ya taimaka wa ƙasashen Afirka inda ya ba da gudunmuwar dala miliyan 300 wa Regional African Satellite Communication Organization, wato RASCOM, inda ya raba ƙasashen Afirka da amfani da European satellites, kuma ya rage musu kuɗin da su dinga kashe kowane shekara wanda ya kai dala miliyan 500. Gaddafi ya ba da gudunmuwa a ƙasashen Afirka da yawa wajen haɗa tituna da hanyoyin jiragen ƙasa. Kuma har da ajiye dala biliyan 5 wa gina five-star hotels, masallatai da kuma kamfanonuwan wayoyi da kuma kamfanin kakar ma'adinai a duk nahiyar Afirka. Babban burin Gaddafi shine ya haɗa duka ƙasashen Afirka a zama ɗaya, wato United States of Africa. A zama ƙasa ɗaya da sojoji ɗaya da kuma kuɗi ɗaya har da passport ɗaya. Da Gaddafi aka haɗa African Union in 2002, inda ƙasashe manya biyu na Afirka, wato Nigeria da South Africa, su ma suka je meeting ɗin domin a haɗa gwiwa da su. Gaddafi ya so a buɗe babban banki na Afirka, wato Central Bank of Africa. Kuma wata ɗaya kafin mutuwar shi, Gaddafi ya faɗi tsarin shi akan fitar da sabon African dinar, wato sabon kuɗi na gold wanda ya tabbatar cewa za ta fi ƙarfin dollar, pounds da kuma euros. To garin ya aka kashe Muammar Gaddafi? An san wannan tambayan shine jerin zanga-zanga a ƙasashen Larabawa. Saboda zargin gwamnatin shi da ake yi na kashe mutanen da ba su yarda da tsarin mulkin shi ba, A 15 February 2011, zanga-zangar lumana ta gamu da zalunci mai tsanani daga hannun sojojin ƙasar, inda aka harbe mutane biyu kuma aka kama lauyan kare haƙƙin ɗan adam guda ɗaya. Wannan shine abin da ya ƙara fusatar da mutanen ƙasar. Aka ƙara haifar da wani zanga-zangar. Sojojin Libya kuma suka ci gaba da yaƙan mutanen ƙasar da suka ƙara zanga-zanga, inda aka kashe mutane sama da 100. Kuma wannan ne yasa al'amuran nan suka ƙara muni. A nan ne United Nations suka kai case ɗin Gaddafi International Criminal Court, inda aka yi freezing ɗin accounts ɗin duka iyalan Gaddafi da suke ƙasashen waje da kuma mutanen da ya yarda da su. A shekara ta 2011, 17 March, France, Lebanon da kuma United Kingdom, ƙasashe uku da suke da ƙiyayya ta tarihi da Gaddafi, suka haɗa kai aka yi meeting, wato United Nations Security Council Resolution 1973, wato meeting na ba da izinin sojojin waje su shiga Libya don nufin kare 'yan ƙasar. A nan ne aka tura sojojin NATO a ƙarƙashin kular United States of America. Sunan operation ɗin Operation Odyssey Dawn. Operation ɗin yana ƙarewa ne a tashin hankali da kuma mutuwar wulaƙancin da aka yi wa Muammar Gaddafi a 20 October 2011. Amma bayan United Nations da kuma NATO sun yi da'awar cewa mutuwar Gaddafi zai kawo wa mutanen ƙasar zaman lafiya, sakamakon zai zama akasin haka. Bayan mutuwar Gaddafi, Libya ta kasance cikin tashin hankali saboda manyan suna faɗa akan mulkan ƙasar, kuma suka haifar da yaƙin basasa. Ƙungiyar 'yan ta'adda ta ISIS su ma sun samu wuri a Libya, saboda faɗan da ake yi akan mai na ƙasar ta ƙara tashin hankalin mutane, inda aka koma garkuwa da mutane da kuma hijira ba a tsari ba. In ji United Nations, mutane sama da 200,000 sun ɓata da kuma mutane miliyan 1.300 suna buƙatar agajin jin kai. An ƙiyasta adadin waɗanda suka mutu daga 2,500 zuwa 25,000. Wannan shine ƙasar da sabida yawan mai nasu suka taɓa jin daɗin rayuwa mafi inganci a Afirka. Yanzu an rage ta zuwa gado mai zafi na yaƙi, ga ƙarancin likitanci da katsewar wutar lantarki da kuma garkuwa da mutane. Yayin da za a iya yin tir da gwamnatin Muammar Gaddafi saboda goyon bayan ayyukan ta'addanci da yake yi, shin a ganin ku da an bar Libya da Gaddafi ko kuma gwara da aka kashe shi? Bayan duba makomar, mutum kawai zai iya yin fata da addu'ar cewa mutanen Libya su sami damar kawo ƙarshen rikicin nan a bisa sharuɗan kansu, kuma su fara doguwar tafiya zuwa ga kwanciyar hankali da kuma sulhu. Thanks for watching.